Salamat. To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi waqtafa atharahu ila yawmiddin. Amma ba'd. Salamat. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na ranar 16 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1442, wadda ta yi daidai da ranar 28, na'am, ga watan 4, shekara ta 2021 ta miladiya. To, za mu tashi majalisi na 16 a cikin karatunmu na tafsirin Alkur'ani da muke a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da albarka da kariya. Yau za mu tashi insha Allahu aya ta 23 a cikin Suratu Shu'ara. Amma kamar yadda muka saba, za mu amsa tambayoyi da 'yan uwa suka rubuto. Akwai wanda suka rubuto ta email. Wannan yana tambayar, da Turanci ya rubuto, zan fassara. Yana cewa za a biya zakka daga abin da mutum yake bayarwa na abin da ake cire masa na kuɗin fansho kafin lokacin ritayar tasa ta yi, to zai fitar masa da zakka? To, a kuɗin fansho a kuɗi ne wanda yake mutum ba shi da damar tasarrufi a cikinsa. Ba za ka iya ciro shi kai amfani da shi ba, ba za ka iya cewa a baka wani riba tasa ba, kuma ba kuɗi ne wanda yake gabaki ɗaya naka ba. Inda kake aiki su ma suna sa gudunmawarsu a ciki. Akwai ƙa'idoji waɗanda aka sanya, wanda suka sanya da kamar kuɗin fansho, tun da ba haka yake ba bisa yadda tsarinsa yake, akwai ƙa'idodi da aka sanya wanda suka sanya shi daban da kuɗin da kawai ake juya shi mujarradin, wanda kake da iko akan koyaushe za ka iya tsayar da shi. To, shi wannan kuɗi za ana ba shi hukuncin almalul mustafad, dukiya da ka samu fa'idarta. Saboda haka lokacin da aka ba mutum kuɗin nasa in ya ritaya, to a lokacin ne shi ma sai idan ya jira lokacin fitar da zakkarsa ya yi, ko kuma idan bai taɓa samun nisabi ba amma kuɗin da aka bashi suka kai nisabi, to idan shekara ta kewayo ma wannan kuɗi bai riga ya kashe su ba ga baki ɗaya, ko ya kashe su har sun zamanto ba su kai nisabi ba, to idan shekara ta kewayo sai ya fitar musu da zakka. Idan kuwa shekara ta kewayo lokacin sun riga sun ƙare ko sun yi ƙasa da nisabi, to babu zakka a kansu. Saboda haka wannan shine hukuncin almalul mustafad, dukiya da mutum ya same ta fa'ida. Saboda haka kuɗin fansho, duk da yake akwai ra'ayoyi daban-daban na malamai na wannan zamani kan yadda za a yi da kuɗin fansho, amma bayan la'akari da yadda ka'idar fansho take da dokar da kuma tattaunawa da masu ruwa da tsaki akan sha'anin fansho, wannan shine abin da rai ya nutsu da shi. Kuma akan wannan fatawa nake ba da wannan amsa cewa za a ba mu kuɗin fansho kuɗin almalul mustafad, kamar kuɗin gado. Kuɗin fansho zai zamanto kamar kuɗin gado ne. Idan aka biya ka, in aka baka gado na kuɗi, a komai yawansu, ba daga an baka zaka fitar musu da zakka ba. Kaga ai a hakikatan kuɗin gado kamar kuɗi ne da ake tara maka, sai dai kawai baka san ko kai ake tara ba ko kai ne kake tarawa, tara ma wani. Idan ya tabbata kai ne ake tara ma, kaga a lokacin nan ka samu mallaka, ka samu ainihin tasarrufi a kansu. Amma kafin nan, duk da yake za su zamanto naka ne a ilimin Allah, kai baka sani ba, za su zamanto naka ne, amma baka da ikon tasarrufi a kai har sai tukuna ka mallake su sun zamanto naka. To hukuncin malul mustafad shine zaka yi istiqbali, wato zaka fuskanci shekara tare da shi. Idan shekara ta kewayo kuɗin suna nan yadda suke, sai ka fitar musu da zakka. Ko kuma shekara ta kewayo Abin da suka yi saura a cikin kuɗin ya fi nisabi, to balance ɗin abin da ya saura shi za ka fitar ma da zakka. Idan kuwa kai tasarrufi da shi, ka ɓatar da kuɗin, kai har kai bukatun gabanka, yayin da shekara ta kewayo kuɗin suka zamanto sun naƙasa daga nisabi, to babu zakka a kai. Wannan shine hukuncin almalul mustafad. Da hadiya da aka baka, da kuɗin haya da ka karɓa, da kuɗin gado da ka karɓa, duk waɗannan ana ba su hukuncin almalul mustafad. Kuma jumhurin malamai akan haka suke, kuma akan wannan ra'ayi Muawiyah bin Abi Sufyan shi ma ya dawo kan wannan ra'ayi saboda ya ji hukuncin khulafa'ur rashidin akan su. Malaman Hanafiya sun yi saɓani akan malul mustafad, suna gani nan take za a fitar musu da zakka, amma su ne kaɗai suka saba. Abin da yake mafi inganci shine abin da jumhurin malamai suka tafi a kai. To sai tambayarsa ta biyu kuma shine dangane da sukuk. A lokacin da zai biya zakka, ya wata 4 kenan da suka wuce aka biya shi ribar da ake bayarwa a cikin sukuk ɗin da ya saya. An san sukuk shine kuɗin da mutane suka sayi hannun jari na mallakar a ɓangaren hanyoyi, wanda kuma gwamnati ta karɓi hayan waɗannan hanyoyi ɗin. To duk wata 6 gwamnati take biyan su kuɗin haya. To wannan kuɗin yanzu ya ce watansa 4 da karɓa, kuma yanzu lokacin zakkarsa ya yi. Bayan nan in wata 2 suka zo aka yi wata 6, za a sake bashi waɗansu. To tambayarsa shine ya zai fitar da zakka. La'alla wannan ya samu labari ko kuma ya samu fatawa akan cewa shi su sukuk, idan mutum ya sai sukuk, idan sukukul ijara ne, sukuk wanda mutum ya mallaki wato wata kadara wadda ake biyansa kuɗin haya, to akan kuɗin hayan ne zai fitar da sukuk ɗin, ba akan kuɗin kadarar ba. Saboda haka idan mutum ya sai sukuk na ijara, ba zai fitar da kuɗi a cikin asalin dukiyar da ya sai sukuk ɗin ba. Alal misali, ya sai sukuk na miliyan 100. In mutum ya sai sukuk na miliyan 100, a duk wata 6 za a bashi miliyan 1, miliyan 5 da dubu 600 duk wata 6. To wannan miliyan 5 da dubu 600 ita ce zai fitar ma zakka. Amma miliyan 100 da ya sai sukuk ɗin ba zai fitar masa da zakka ba, sai ran da ya zo aka dawo masa da kuɗinsa bayan sukuk ɗin sun gama, bayan shekara 7 aka dawo masa da miliyan 100nsa, to sai ya jira har sai lokacin fitar da zakkarsa ya yi, sai ya haɗa wannan miliyan 100 ɗin tare da sauran kuɗin sai ya fitar musu da zakka. Amma a duk shekara ba zai fitar musu, zai rinka fitar da zakka akan kuɗin da ake bashi ne, rentals ɗin. Wannan saboda haka shi wannan wanda an biya shi yana jiran na wata 6 ba a biya shi ba, in lokacin fitar da zakkarsa ya yi, ragowar wanda aka biya shi wata 4 da suka wuce, idan har yanzu akwai sauran kuɗin, zai haɗa shi tare da sauran kuɗaɗe da suke wajensa ya fitar musu da zakka tare. In ku ya kashe kuɗin, to babu zakka a kansu, domin su ma ana ba su hukuncin almalul mustafad, yana fuskantar shekara tare da su domin fitar da zakkarsu. A'a, wanne wanda za a bashi miliyan, wanda za a bashi wato kuɗin, in ya karɓe su, ba daga ya karɓe su zai fitar ba ne, sai ya jira lokacin fitar da zakkarsa. Wato zai jira shekara ne. To saboda akwai wahalar mutum ya ta bin kuɗi, kowane kuɗi ya shigo ya ce ga lokacin da ya cika shekara ya fitar masa. Akan haka ne malamai suke fatawar cewar mafi sauƙi mutum ya sanya rana a cikin shekara, wanda idan wannan kamar 15 ga watan Ramadan, idan 15 ga watan Ramadan ya zo, sai ya duba balance ɗinsa na kuɗaɗen da yake da su, da wanda suke ajiye, da wanda ko da jiya ne ma suka shigo, sai ya haɗa su ga baki ɗaya sai ya fitar musu da zakka. Gayar zai zamanto akwai kuɗin da ba su kai shekara ba ya fitar musu da zakka, to ya gaggauta zakkarsu ne kafin lokacin ya yi. Kuma gaggauta zakka kafin lokacinta, duk da malaman Malikiya ba su yarda da ita ba, amma yana da asali a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi zakkar Abbas ta shekara 2 kafin ta zo. Saboda haka ana iya karɓar zakka tun kafin lokacin ta ya cika. To wannan kuma ya fi sauƙi bisa a ce ka rinka bibiyar kowane kuɗi idan suka zo, kana gani yaushe ne shekara za ta kewayo a kansu. To saboda haka kamar wannan kuɗi wanda aka bama mutum na sukuk ɗin, alal misali an bama mutum kuɗin sukuk ɗin a cikin watan Jumadal Ula, shi kuma cikin Ramadan yake fitar da zakka. Saboda haka idan ba daga an bashi kuɗin zai fitar da zakka ba, sai ya jira sai Ramadan ya zo.
Sai ya haɗa wannan kuɗin da aka bashi da sauran kuɗaɗensa, sai ya fitar musu da zakka. Idan kuwa ba a bashi kuɗin ba, alal misali, sai bayan ya riga ya fitar da zakka, wato a ƙarshen Ramadan aka bashi kuɗin, to zai jira sai Ramadan ya kewayo, sannan sai ya fitar musu da zakka. Na'am? Ya yi latti. An bashi kuɗi ƙarshen Ramadan, zai istiqbalin shekara da su. Saboda haka sai ya jira sai 15 ga watan Ramadan na wata shekarar ta zo, shine suka shekara a wajensa, sai ya fitar musu da zakka. Shi wanda aka bashi yanzu, an a ce a cikin watan Sha'aban ne aka bashi, ba sai ya jira wani Sha'aban din ya zo ba, daga Ramadan ya zo da ya saba fitar da zakka, sai ya fitar da zakkarsa. An fahimta? Lokaci yayi? To, gani. To, alhamdulillah, amin. Bismillah ar-rahman. Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فرعون وما رب العالمين. قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. قال لمن حوله ألا تستمعون. قال ربكم ورب آبائكم الأولين. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين.
Allah ta'ala ya ci gaba da bamu kissar Annabi Musa da Fir'auna. Bayan Annabi Musa ya bayyana ma Fir'auna, ya yi masa raddi akan abubuwan da ya faɗa a kansa da gorin da ya yi masa, to sai Fir'auna ya san cewar wato Annabi Musa bai razana da Fir'auna ba. To saboda haka sai ya fuskanci saƙon nasa, ya bar magana a kansa, a kan shi manzon, ya koma ya zuwa ga saƙon da manzon ya zo da shi. Allah ya ce, Fir'auna ya ce, ƙala Fir'aunu wa ma rabbul alamin. Fir'auna ya ce, wa ma rabbul alamin, menene ubangijin talikai? Wato ba ma wane ne ubangijin talikai ba, saboda bai yadda ma akwai shi ba. Menene shi? Wato akwai wani ubangijin talikai da har, to in har akwai shi, menene shi? Yana wato isa matuƙa wajen wato ta'annutanci, wajen wato tsaurin kai. Domin wannan tambayar tasa ba tambaya ce ta istirshadi ba, ba tambaya ce ta neman sani ba. Shi wanda yake tambayar neman sani mutawazi'i ne, mai kankan da kai ne, jahili ne, in aka koya masa zai sani. Shi ko wanda yake tambayar ta'annutanci, tambayar wato ƙure, tambayar kwakwa, tambayar ba neman sani ba, bal tambayar girman kai da danna gaskiya, to shi wannan babu abin da zai maganinsa illa a turmuza hancinsa akan hujjar da ya kawo. To amma Allah Maɗaukakin sarki, irin abin da ya ba mu annabawa na haƙuri da jimiri da kuma ƙoƙarin bayyana gaskiya ga kowa, komai zaluncinsa, saboda ba a san sanin wanda zai shiryu a hannun Allah yake, ba a hannun wani ba, domin Allah shine wanda yake alwakil, mai tsayuwa akan mutane kan su imani. To me Annabi Musa ya bashi ansa? Sai ya ce, qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Yace shine ubangijin sammai kuma ubangijin ƙasa da abin da ke tsakankaninsu, ma'ana shine mahalicinsu, shine mahalicin sammai da abin da ke da ƙasa da abin da ke tsakaninsu. In kuntum muqinin, in kun kasance ma'abuta yaƙini, wato ma'abuta gaskiyar imani. Wato bai gaya musu, bai faɗa masa menene haƙiƙan Allah ba, tunda ya tambayi akan haƙiƙan Allah ne, menene shi Allah. Kuma wannan kamar yanda kafiran Makka, kun ga a cikin wannan Akwai rarrashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka karanta a cikin Suratul Furqan: wa idza qila lahum usjudu lirrahmani qalu wa man rahman. In aka ce ku yi sujada ga Ar-Rahman, sai su ce menene Ar-Rahman? Irin da ya tambayar Fir'auna ce, dan a nuna ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa su kafirai wato a tsarin su ɗaya, ba sa canzawa. Saboda haka kamar yanda waɗannan kafiran suke ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wa man rahman, to haka nan Fir'auna ma ya ce ma Annabi Musa. Saboda haka su ma fir'aunonin ne, su ma akan tsarin Fir'auna suke. To da Annabi Musa da alaihi salatu wassalam bai gaya masa menene zatin Allah ba, saboda zatin Allah ba za ka iya saninsa ba, amma ana sanin Allah ne ta hanyar sanin sifofinsa da ayyukansa. To sai ya faɗi sifofin Allah jalla wa'ala, ya ce Ubangijin sammai kuma Ubangijin ƙasa da abin da ke cikinta. Ma'ana duk halittan nan da idan ka ɗaga kanka abin da kake gani kenan, to Allah shi Rabbul Alamin shine ubangijinsu, wato ma'ana shine ya samar da su bayan da babu su, shine mahaliccinsu kuma shine mamallakinsu, mai tasarrufi a cikinsu. Amma fa za ku gane wannan in kuna da yaƙini, wato in kuna da sakankancewa akan imani. Al-yaqin shine wato samun tabbacin imani, wato sakankancewa wadda ko shakka babu a cikinta. Wato in dai kuna son sani wanda zai baku shakka, wanda zai kore muku shakka akan wane ne Rabbul Alamin, to ku duba sammai da ƙasa da abin da ke tsakankaninsu, to ubangijinsu shine wannan. To kaga Annabi Musa alaihi salatu wassalam yayi mulatafa, ya tausasa, yace in kuntum muqinin, saboda kowa yana so a ce shi mai yaƙini ne. Saboda haka da shi wannan matsayi ya fara musu, in dai kuna da yaƙini to ku yi wannan. Wato yana kiran su ya zuwa ga su imani, imani wanda yake mara shakka. To da suka ji wannan, da Annabi Musa ya gaya musu, ya faɗi wannan, ya ce in kuntum, in kun kasance, don ya nuna cewa maganar da Annabi Musa yake ba da Fir'auna ce kawai ba, akwai mutane 'yan majalisar Fir'auna. Kamar yadda za mu gani a cikin ayar nan gaba, qala lil mala'i haulahu, ya ce ma wato jama'ar manyan mutane da ke kewaye da shi, wato an tara majalisar Fir'auna, mutanensa sun taru. A tafsirin Shehu Abdullahi ya ce, ko da kyau ya daga cikin Isra'iliya, ya ce sun kai wajen mutum 500 a cikin majalisin, shi kuma daga shi sai dan uwansa Annabi Harun. To da ya faɗi wannan, sai Fir'auna ya ce qala liman haulahu ala tastami'un. Sai Fir'auna ya ce ma wanda suke kewaye da shi, shin ba kwa jin abin da yake faɗa? Ba kwa jin abin da yake faɗa? Wato kun ji abin da ya faɗa kwa sosai? Wato har yanzu akwai wata maganar cewa akwai wani ubangiji wanda yake shine mai sama da ƙasa, ba shi ba, ba iyayen gijinsa ba? Shine wato isti'ijabi yake yi, yana wasa da hankalinsu, kamar yadda Allah ta'ala ya sifanta Fir'auna da cewa fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu, ya raina hankalin jama'arsa sai suka bi shi. Ya raina hankalin jama'arsa, yana nuna musu kan cewar wato ya wasa da hankalinsu kan su ba su san komai ba, dan shine ya zamanto champion din maganar. Bai ƙyale su sun yi tunani akan magana Annabi Musa ba, sai ya jefa magana dan wato ya rikita tunaninsu. To haka ɗabi'ar azzaluman masu mulki suke. Azzaluman masu mulki suna da buƙatar talakawansu, ko yaushe so suke yi su wasa da hankalinsu, su ɗauke tunaninsu, ko su yi shi mubasharatan, ko kuma in an samu ci gaba su yi amfani da kakaki, su yi amfani da press, su yi amfani da media. Yan media aikinsu kenan, su wanke wato bakin mai mulki su mai da shi fari fat a ganshi haka. Wato shine wasa da hankali din. Ni dai ban ce ba. Qala rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. Sai Annabi Musa ya ce ubangijinku kuma ubangijin iyayenku na farko. Ya zo da wannan duk da yake suna yana cikin na farko din, wato ubangijin sammai da ƙasa da abin da ke cikinsu, saboda wato dan ya fi kusa ya zuwa ga inkarin abin da suke a kai. Don saboda shi Fir'auna suna ganin cewar shi sulalar iyayen giji ne, sulalar alloli ne. Wai shi Fir'auna iyayensa na farko wato ba mutane ba ne, iyayen giji ne. Shi yasa kuma ya zamanto shi akan kansa ya zamanto shi ne ubangijin mutanen Misra zaɓaɓɓe.
To sai ya ce shi ubangijinsa, Annabi Musa ya ce ubangijinsa, ya ce shi ne Ubangijinku, wato shi kansa Fir'auna yana da ubangiji. Saboda haka ya bar cewa shi ubangijin wani ne. Ubangijin da ya aiko shi ubangijin shi Fir'auna ne, ba kuma ma shi kansa ba, hatta iyayensa na farko wanda yake ganin kan cewa su ma kansu iyayen giji ne. Shi ubangijin Rabbul Alamin shine ubangijinsu. To da aka gaya ma Fir'auna wannan menene, to wannan ya san magana ce wadda za ta fusata Fir'auna. Wato shi kansa Fir'auna yanzu yana da ubangiji, kuma iyayensa da ake cewa su kansu iyayen giji ne, wato su kansu ma ubangijin Musa wanda ya aiko shi shine ubangijinsu. To da ya fusata, qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Sai ya ce ku wannan manzon naku wanda aka aiko muku shi, to ina rantsuwa da Allah mahaukaci ne, taɓaɓɓe ne. Wato kada ku saurare shi, yana da taɓin hankali. Ya yi wasa da matsayin nasa, ya ce inna rasulakum, ubangijinku, ai manzonku wanda aka aiko muku, wato ba shi aka aiko ma ba, alladhi ursila ilaykum, wanda aka aiko muku. Domin wannan istighfaf ne, istihza'i ne, ba'a da wulakanci da tozartawa. Wato wannan manzon naku da aka aiko muku hakika mahaukaci, wato taɓaɓɓe ne. To wannan shine raddin kafirai a kowane lokaci ga annabawan Allah. Kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Haka nan babu wani wanda aka aiko, babu wani manzo da aka aiko ga mutane face ya ce wannan mutum, wannan manzon wato matsafi ne ko majnuni. Kuma haka dama Allah ya sifanta Fir'auna, fatawalla bi ruknihi wa qala sahirun aw majnun. Ya juya baya da rundunoninsa ya ce wannan wato matsafi ne ko majnuni. Wato yana faɗan maganar da mai hankali ba zai faɗa ba, saboda a wajen Fir'auna ai hankali shine ka yadda da Fir'auna. Duk wanda ya ce bai yadda da Fir'auna ba, ba shi da hankali a cikin tsarin Fir'auna kenan. Kun ga istighfafil uqul din, wasa da raina hankali. Wato duk wanda bai yadda da Fir'auna ba, ba mai hankali ba ne. Ya danganta kuma ya danganta manzancin ya zuwa gare su ba ya zuwa gare shi ba, domin ba'a da wulakanci. To da ya faɗa haka, mai Annabi Musa ya ce? Qala rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum ta'qilun. Sai ce shine ubangijin mahudar rana kuma ubangijin mafaɗar rana da abin da ke tsakankaninsu in kun kasance kuna hankalta. Wato in kun kasance ku masu hankali ne ba majanunan ba, to ku fahimce shi. In ku ba haka ba, ku ne majanunan ba ni ne majanuni ba. To kun ga yadda tadarruji yake, ya fara da luɗufi, wanda haka ya kamata. Yayin da za ka fara wa mutum, kar ka tattaro masa inkari ga baki ɗaya kai masa, ka ba shi damar cewar watakila akwai kafar da zai yarda. Kaga sai ya fara da in kuntum muqinin, ya in dai kuna hankalta. Da suka a da da basu da suka zo, abin ya zamanto cewar wato an danganta shi zuwa ga hauka, an danganta shi zuwa ga hauka. Sai mai Annabi Musa ya ce musu in kuntum ta'qilun, in kun kasance kuna hankalta, in kun kasance ba mahaukatan ba, to ya kamata ku gane cewa wannan Rabbul Alamin din shine ubangijin, wato wanda yake ya cancanci bauta, babu kuma kamarsa. Domin sun san cewar da ya ce Rabbul mashriqi wal maghrib, yana nufin wato ubangijin al-mashriq, mahudar rana da kuma mafaɗarta, ko kuma ubangijin ashuruq wal ghurub, ubangijin fito da rana da ubangijin faɗar da rana. Kaga wannan Fir'auna ya san ba shi ba ne. Wannan ita ce wadda ake cewa al-hujjatul ibrahimiyya, hujja irin ta Annabi Ibrahim. Me ya ce? A qala Ibrahimu fa inna Allaha ya'ti bi shamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib fa buhita alladhi kafar. Yace to Allah yana zuwa da rana daga gabas, kai ka kawo rana daga yamma. Saboda haka wannan shine alhujjar ibrahimiyya da Annabi Musa ya kai shi zuwa gare ta. Kaga ma Annabi Ibrahim haka yayi. Qala rabbi alladhi yuhyi wa yumitu.
Qala Ibrahim, alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih an atahu Allahu al-mulk idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumitu qala ana uhyi wa umit. Sai ya fara masa da abin da yake yana ganin waya yana da sauran hujja. Annabi Ibrahim ya ce Ubangiji na yana rayarwa yana kashewa, ya ce ni ma ina rayarwa ina kashewa. To sai Annabi Ibrahim ya kai shi zuwa ga hujja da ba shi da ta cewa a kanta, sai fa buhital ladhi kafar. To ita ce wannan Annabi Musa shi ma ya fara masa da rabbus samawati wal ard, abun da yake manisanci, ya ƙara kusanto masa da shi rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Amma kuma a cikin kusantar da shi akwai abin da wanda zai tayan masa da bacin rai ya motsa fushinsa. To sai ya zo masa da abin da kuma zai yi kwatakes ya rasa abin da zai faɗa. Sai ya ce rabbul mashriqi wal maghrib, ubangijin gabas da yamma. To kuma da ya ce, wato kamar yadda na ce ma'ana biyu ce ta rabbul ubangijin gabas da yamma, ma'ana mahudar rana da mafaɗar rana, saboda ya san cewa duk tsawon mulkinsa, tsawon mulkinsa tsawon Misira ne, Misira ce kawai. Ya san rana ba a Misira take fitowa ba, sai dai ya hango rana can tana fitowa, kuma ya san mulkinsa bai kai can ba. Abin da ke can gaba da inda Misira take menene bai sani ba. To wanda yake da wannan ubangijin shine ubangijin Musa, kuma ya san shi ba shi da wannan. Haka zalika sai dai ga rana tana faɗuwa ta tsallake Misira, ba a Misira take faɗuwa ba, saboda haka ya san cewar inda rana take fadawa ta fi karfinsa. Kuma wannan fassara ta farko kenan. Fassara ta biyu, al-mashriq bi ma'ana ash-shuruq, masdarul mimi, wato ubangijin fito da rana da ubangijin fadar da ita. Ya san ba shi yake fito da ita ba, dan in shi yake fito da ita to ya ce yau ba za ta fito ba mana, ko kuma ya ce maimakon ta fito ta gabas ta fito ta yamma, kamar da Annabi Ibrahim ya ce mana Marutu. Saboda haka a dukkan fuskokin biyu, a dukkan ma'anonin guda biyu, wato an riga an gama rusa hujjar Fir'auna. Kuma sai aka ce in kuntum ta'qilun, in kuna hankalta, ma'ana in ba ku hankalci wannan ba ku ne mahaukata ba ni ba. To da aka yi wannan, Fir'auna ya ga wannan sai ya ce qala la in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin. Sai ya ce to rantsuwa nake yi, rantsuwa a kaina, tunda bai san Allah ba, amma wannan lam din rantsuwa ce. Allah yana hikayar abin da Fir'auna ya faɗa ne, wato ya yi rantsuwa da abin da yake rantsuwa a wajensa, wato rantsuwa na kaina, in ka riƙi wani abin bauta ba ni ba, to ni kuma tabbas zan sanya ka a cikin ɗaurarru a cikin kurkuku. To sai ya koma ƙarfi, hujja ta ƙi yi, to sai barazanar ƙarfi. Shine dama mushkilar azzalimi, mushkilar azzalimin basarake mai mulki, yayin da ya zamanto ba shi da hujja akan zaluncin da yake yi, to sai ya koma ƙarfi, ba ya koma kuma babu zancen dialogue, babu zancen tattaunawa, babu zancen asasanta, babu zancen hujja. Ya san ba shi da hujja. To an ga wannan ya nuna Fir'auna ba shi da hujja, shine sai ya koma ƙarfi. Ya yi rantsuwa cewa idan Annabi Musa ya riƙe wani abun bauta ba shi ba, wato in bai yadda ya zamanto ƙarƙashin addininsa ba, ya yadda cewa shi ma Fir'auna ubangijinsa ne, to zai sanya shi a cikin ɗaurarru a kurkuku. Almasjunin su ne wanda ake ɗaurewa a cikin kurkuku, domin Fir'auna bisa al'adar sarakunan Misra yana da kurkuku, kamar yadda ya zo a cikin kisa Annabi Yusuf, la in lam yaf'al ma amuruhu la yusjananna wa la yakunan min as-saghirin, qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. To kurkuku tun a zamanin akwai shi, kuma kurkuku na Misra idan mutum ya shiga mantawa ake da shi, sai in an ya shiga shi kenan, sai dai a fito da gawarsa. Annabi Yusuf shi ma da ya shiga, Allah maɗaukakin sarki ne ya masa luɗufi, kuma saboda abin nan ɗin annabci. Wa qala alladhina ja minhuma waddakara ba'da ummatin ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsilun. Shi ya tuna, amma in banda haka an manta da Annabi Yusuf a cikin kurkuku. Sai Allah ya kawo abin da zai sa a fitar da shi daga cikin kurkuku cikin izza. Sarki ya mafarki wanda Annabi Yusuf ya fassara masa mafarki a cikin kurkuku. Bayan shekaru sai ya tuna, bayan lokaci mai tsawo sai ya tuna cewa akwai fa masanin fassarar mafarki, yayin da duk malaman Misra ba san fassarar mafarki ba. Yace ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsilun, ni zan baku labarin fassarar wannan mafarki, ku tura ni, ku aika ni. Ya je ya tambayi Annabi Yusuf.
To shine annabi a sarkin Misra ya ce wa qala al-maliku utuni bihi, a zo min da shi. Dalilin fitowarsa daga cikin kurkuku ne. Shi yasa Annabi Yusuf yake ambaton wannan a cikin ni'imomin Allah. Wa qad ahsana bi id akhrajani min as-sijn wa jaa bikum min al-badwi min ba'di an nazagha ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati. Allah yayi ihsani gare ni yayin da ya fitar da ni daga kurkuku, saboda kurkukun Fir'auna in an shiga ba a fita. To abin da Fir'auna yayi ma Annabi Musa tahdidi kenan, ya bashi tsoro, ya masa barazana da shi kenan. Tunda babu zancen hujja, to sai ya koma ga ƙarfi. To me Annabi Musa ya ce?
قال أولو جئتك بشيء مبين. قال فأت به إن كنت من الصادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟ قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم.
Qala fa'ti bihi. Qala awalau ji'tuka bi shay'in mubin. Sai Annabi Musa ya ce masa awalau ji'tuka bi shay'in mubin, ko da kuwa alhalin na zo maka da wani abu mabayyani, wato wata hujja bayyananna. Ma'anar almubin a nan mai mabayyani, wato mai bayyana gaskiya ta, wato bayan hujjojin da na zo da su na hankali, wanda duk mai hankali inda yana da hankali, kamar yadda Annabi Musa ya ce in kuntum ta'qilun da kuma in kuntum muqinin, ya wato hujjojin sun isa matuƙa wajen sanya mutum ya yi imani. To dukkan annabawa haka suke, abinda suke zuwa da shi gaskiya ce da ba ta ɓuya, ba ta ɓuya sai ga wanda yake da wato cuta a cikin zuciyarsa. Amma gaskiyar annabawa a bayyane take, ko da ba su zo da aya ba, ballantana kuma sai Allah ya ƙarfafa su da mu'ujizozi da ayoyi. To yayin da Annabi Musa Fir'auna ya masa wannan tahdidi bayan bayyana hujja, to sai ya zo masa da ayar da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, wadda za ta zamanto burhani, hujja akan cewar mutane su yi imani da shi. Shine sai ya ce ko da na zo maka da wani abu mabayyani, wato mai bayyana cewa ni haƙiƙa manzo ne daga ubangijin talikai. So sai Fir'auna ya ce qala fa'ti bihi in kunta minas sadiqin, ka zo da shi in ka kasance kana daga cikin magaskata. Wato in bai ce in ka kasance, bai ce in kai mai gaskiya ne, wato in ka yi gaskiya ba. Ya yi itinabi don ya nuna kan cewar yana shakka akan wannan gaskiyar tasa, wato shi ba shi da wata, babu wani alamar gaskiya tare da shi. Shi yasa yayi itinabi ya tsawaita wajen magana in kunta minas sadiqin. Fa alqa asahu, sai Annabi Musa ya wurga sandansa. Fa idha hiya thu'banun mubin, sai ga sandan nan ya zamanto muciji babba, wato wanda yake a bayyane yake karara ga mutane, suna karara ga wanda suke cikin majalisun, ba wanda yake shakka cewa wannan maciji ne. To ana ganin wannan ayar, kafin kuma su gama wato nutsuwa daga razanin da suka yi akan ganin wannan macijin, annan Musa ya ɗauki sandansa sai ya koma, ya kama maciji sai ya koma sanda, suka nutsu. Wana za a yadahu, sai ya ciro hannunsa wato daga cikin rigarsa, fa idha hiya bayda'u lin-nazirin, sai ga hannun yana fari fat yana kyalkyali ga masu kallo, wanda duk suke cikin majalisin suna dubawa, sai ga hannunsa ya zamanto fari fat, kuma kamar yadda ya zo min ghairi su'in ayatan ukhra, ba tare da wani wato cutar baras ba, ba kamar yadda kake hannun mai zabaya ba, ba irin hannun mai zabaya ba wanda za ka ga ya cinye. Wannan Hannu wannan kana ganinsa fari ne wanda yake mai kyalkyali, wanda yake nuna kan cewa wannan wata aya ce, wanda farin ya saba da sauran kalar jikin Annabi Musa. Kuma inda hannun da ya sanya da ya fito da shi din shine kawai yayi farin, ba gabaki ɗaya jikin nasa ne tun ba gabaki ɗaya hannun ne yake yi ba, a'a, inda ya sanya a cikin rigar nasa ya fito da shi shine yake yin wannan farin yana kyalkyali. To da Fir'auna ya ga wannan, wanda a ayoyi guda biyu, in ayat kamar yadda Allah ta'ala ya ce a cikin Suratu Taha, ayatan ukhra, wata ayar kuma banda wannan ta sanda. Qala lil mala'i hawlahu inna hadha lasahirun alim. Sai Fir'auna ya ce ma wato 'yan majalisarsa da suke kewaye da shi, wannan fa haƙiƙa wato matsafi ne masani a cikin tsafinsa, ya iya tsafi matuƙa. Wato a cikin masu tsafin ma wato alimun, masani ne, ba ƙaramin mai sihiri ba ne. To su mutanen Fir'auna sun gina mulkinsu akan sihiri, kuma har a yanzu, wato har a tarihin zamani, yana ɗaya daga cikin Misra, tana da ɗaya daga cikin Misra a zamanin Fir'aunoni tana ɗaya daga cikin al'ummomin da suka yi fice wajen ilimin sihiri. Sun yi fice wajen ilimin sihiri. Na jin kun san a wani akwati nan da aka yi fim ɗinsa wanda waɗansu mutanen Ingila suka je suka ɗauka, suka je suka ɗauko shi daga cikin pyramid, suka ɗauko shi suka tafi da shi Ingila. Daga baya sai da aka dawo da shi duk, ba mummies ba, ba mummies ba. Akwai wani akwati ne da waɗansu abubuwa suke ciki. Na daɗe da ganin fim ɗin na abin nan ɗin, amma yana nuna irin wato a sihirin mutanen Misra. Kuma har yanzu yawanci irin littattafan da ake tafassarawa zuwa Larabci na 'yan sihiri da sauransu, a yawanci duk rubutun duk daga cikin sihirin mutanen Misra ne. Abin nan wanda aka fassara su zuwa Larabci daga sihirin mutanen Misra. Saboda haka mutanen Misra ƙwararru ne wajen sihiri, gwanaye ne a cikin sihiri. Wannan kun ga Fir'auna shine aka ce ya faɗa, amma a Suratul A'raf Allah ta'ala sai ya ce wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nadirin qala al-mala'u min qaumi fir'auna inna hadha lasahirun alim. Al-mala'u su ne suka ce wannan mai sihiri ne, gwani a cikin sihirin nasa. Amma a nan sai Allah ya ce Fir'auna ne ya faɗa. To wani ya ɗaya daga cikin hanyar Alkur'ani wajen bayyana kissa. Alkur'ani ba littafin tarihi ba ne, amma yana kawo tarihi cike da ayoyi da hikimomi. Saboda haka a ko'ina zai faɗi wani abu wanda ba zai faɗe shi a wani wajen ba, wanda shi ne zai faɗe shi don saboda munasabarsa. A nan Allah ya faɗi cewa Fir'auna shi ne ya faɗa, a can kuma ya ce almala'u ne suka faɗa. To jam'i shi ne Fir'auna shi ya faɗa, su kuma saboda isa matuƙa wajen ɗa'a ga Fir'auna sai suke maimaita maganarsa kamar maganar su ce. Wato Fir'auna ne ya faɗa, inna hadha la sahirun alim, su ma suka faɗa a wajen saboda isa matuƙa wajen yadda da Fir'auna akan abin da ya faɗa. To shine jam'i ba saɓani ba ne, amma kowanne ya faɗi wani ɓangare na kissar da wata da ɗaya surar bata faɗa ba. Yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihrihi famadha ta'murun. So yake, yana so ne ya fitar da ku daga ƙasarku da sihirinsa, don haka da me kuke yin umarni? Ai wato Fir'auna yana ganin wannan hankalinsa sai ya tashi, ya san cewa wannan juyin mulki ne, juyin mulki ne. Ka san mai mulki ba wanda ya san abin da zai tafi da mulkinsa irin mai mulki. Abin da duk zai barazana ga mulkin mai mulki ba sai 'yan security sun zo sun gaya masa ba, ya fi kowa sanin wannan. To yana ganin wannan sai ya ce yana so ne ya fitar da ku daga ƙasarku, ma'ana wato ya raba ku da mulkin Fir'auna, ku zamanto maimakon talakawan Fir'auna kun zamanto talakawan Annabi Musa, kun zamanto talakawan Rabbul Alamin. To don haka menene abin yi? Fama za ta'murun, menene za ku yi umarni? Wato tunda 'yan majalisa ne su ne, an kai abin zuwa majalisa, an kai abin zuwa wato National Assembly, a je a tattauna a kawo abin da za a zartar. Wato Ya nemi ya ji menene ra'ayinsu, domin watakila za su kawo wani ra'ayi wanda ta hanyar nan za a samu kuɓuta daga wannan gagarumin al'amari da ya zo ya tayar musu da hankali. Amma duk da haka ya ce ya yi ƙoƙari ya san yadda zai cusa musu tsanar Annabi Musa, ya cusa musu tsanar Annabi Musa cewa zai fitar da ku daga ƙasar ku ne. To su kuwa sun riga sun yi kaka gida, ba mutumin da yake so ya fita daga garinsa. In mutum yana cikin, kamar yadda ake cewa, Ibn al-Qayyim yana cewa rufin asirin mutum Allah ya maka arziki kuma a garinku, ba a garin wasu ba. To ba wanda yake so ya fita daga garinsu. Saboda haka da aka ce musu zai fitar da ku daga garinku, to wannan zai sanya musu tsana ga Annabi Musa. Shi yasa kaga kamar yadda Allah ta'ala ya ce a cikin Surat Yunus, qalu aji'tana litalfitana amma wajadna alayhi aba'ana wa takunu lakum al-kibriya'u fil ardi wa ma nahnu lakum bimu'minin. Ka zo ne ka komar da mu daga abin da iyayenmu suke, ka raba mu da abin da iyayenmu suke akai, kuma ku zamanto ku ne manya a bayan ƙasa, ba za mu yadda da ku ba. Wato kenan za a yi juyin mulki, wato na ƙasa su zamanto su ne na sama, na sama su koma na ƙasa. To Fir'auna ya faɗi wannan domin ya sanya gaba tsakaninsu da Annabi Musa. To dama haka masu mulki suke. Mai mulki idan ya san cewar ga wanda yake barazana ga mulkinsa, to sai ya haɗa shi da mutane, sai ya haɗa shi da mutane, ya zuga mutane a kansa, ku je ya cuna su, wato ya cuna mutane gare shi, ya zamanto su ne za su yi yaƙi. To abin da Fir'auna yake ce. To me shawararsu da ya ce fa ma za ta amurun? Qalu arjih wa akhahu. Sai suka ce ka jinkirta, ka saurara masa da shi da ɗan uwansa, wato ka jinkirta al'amarinsa, kada ka ɗauki wani mataki yanzu a kansu, da shi da ɗan uwansa. Wa ba'ath fil madaini hashirin, ka tura masu gangami a manyan birane, ka tura su cikin manyan birane. Ya atuka bi kulli saharin alim, su zo maka da dukkan gwani, dukkan ƙwararre wajen sihiri masani. As-sahar wannan ba siga ce ta wato mubalaga ba, siga ce ta wato mai yin aiki, kamar inda ake ce ma annajjar, annajjar, al-khayyat, fa'al yana nufin wato wanda yake sana'a. Wato su zo maka da dukkan ƙwararru, wato masu sana'ar sihiri, masu sana'ar tsafi kuma masana. Wato shine shawarar da suka yi. Shawarar da suka yi ga abin da zai kare mulkin Fir'auna. Mulkin Fir'auna an gina shi ne akan tsafi. Saboda haka suka ce Fir'auna ya tura a manya-manyan birane, wanda ya nuna kan cewa daular Fir'auna akwai birane da yawa a ƙarƙashinta. Kamar yadda aka ce daular Fir'auna ta kai har ƙasar Sudan da Misra da Sudan. Wato ka tura a cikin, a tura masu kira, masu gangami wanda za su je su tattaro maka dukkan masu sana'ar tsafi kuma ƙwararru, su zo, su ne za su tabbatar da mulkinka. Domin abin da ya zo da shi in sihiri ne, muna da sihiri wanda ya fi shi. Falana'tiyannaka bi sihirin mithlihi faj'al bainana wa bainaka maw'idan lan nukhlifu. Za mu zo maka da tsafi tamkarsa. Abin da suka ce kenan. Na'am.
وجمع السحرة لميقات يوم معلوم. وقيل للناس هل أنتم مجتمعون لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين. فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا، أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين. قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون.
Allah ya ce fajumi'a saharatu limiqati yawmin ma'lum.
Sai aka tara matsafa ga ajalin wata rana sananna, ita ce yawmuz zina. Qala maw'idukum yawmuz zinati wa an yuhshara an-nasu duha. Yace mi'adinku, wato alkawarin da muka yi lokacin da za a tara a zo a yi takarar, lokacin da za a zo a yi gasar, ranar idi, ranar ado, kuma mutane su haɗu a lokacin walaha. Lokacin walaha shine lokacin da ake yin bukukuwa, wato ranar biki. To shine miqati yawmin ma'lum, ga ajalin rana wadda take sananna. Wa qila lin-nasi hal antum mujtami'un, aka ce ma mutane hal antum mujtami'un, shin ba kwa zamanto waɗanda za ku haɗu ba, wato ba za ku tattaru, wato ba za ku haɗo ku tattaru ba. La'allana nattabi'u sahara, saboda ƙaunar cewar mu bi matsafa, in kanu humul ghalibin, in sun kasance su ne waɗanda suke wato masu rinjaye. In sun kasance su ne masu rinjaye, wato sun tabbatar da cewa addininmu na Fir'auna shine addini. To ku taru domin wannan ya zamanto abinda zai taimaka, abinda zai sa mu ƙarfafa mulkin Fir'auna. In sun yi galaba ga baki ɗaya, duk mu bi su matsafa ɗin. To wato kenan an tara kowa da kowa, ta zamanto rana a bar halatta. Falamma ja'a as-sahara, Allah ya ce yayin da matsafa suka zo, qalu li fir'auna, sai suka ce ma Fir'auna, a inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin, shin akwai lada matabbaci a gare mu in mun kasance mu ne marinjaya, mu ne masu galaba? Wato sun ga dama ta ɓarke. Yanzu gashi ana buƙatar su, ana buƙatar su don a tabbatar da mulki. Tunda ana buƙatar su don a tabbatar da mulki, duk abin da aka nema wajen mai mulki za a samu. Daga kowane vote ne za a san yadda za a rakimo sai an ba su, saboda an san yanzu tabbatar da mulki akan su ya dogara. Sai suka yi amfani da wannan damar. Kaga jibi kasudinsu, ku duba ku ga kasudinsu, duniya ce, duniya suke so. Kuma gashi sun fito kirikiri sun ce abin da suke so kenan. Amma ku duba ku ga yadda ƙarshen kissar tasu za su zo, don kasancewa al'amarin Allah wato ya fi abin nan, sai dai kai tasbihi gare shi jalla wa ala. Qala na'am, Fir'auna yace na'am, wato ba zai ko shakka ba, yace eh haka ne. Wa innakum idhan laminal muqarrabin, kuma ku a yayin nan in kun kasance wato ku ne kuka yi rinjaye, za ku zamanto cikin makusanta, wato za ku zamanto wanda ba kwa bukatan protocol in za ku zo, babu, ku ne ma kanku protocol din. Za ku zamanto a cikin almuqarrabin, wato ya lizimta cewar zai ba su lada kuma zai ba su kusanci ƙari akan ladan da zai ba su, domin ya kwadaitar da su akan wato su yi abin da suke so su yi. Fa'ajmi'u kaidakum thumma atu, fa'ajmi'u kaidakum thumma atu saffa, ku tara wato a kaidinku, shirinku, sannan ku zo kuna sahu sahu. Wato a cikin suratu Taha an bayyana abin yadda za ka gani kamar gashi fim ne ake maka. Suka yi sahu sahu domin wannan ya fi jefa razani, idan su daɗa jefa razani a cikin zuciyar Annabi Musa. Shi ko Annabi Musa daga shi sai Annabi Harun. Amma kuma gashi nan Allah ya ce innani ma'akuma asma'u wa ara. To qala lahum Musa alqu ma antum mulqun, sai Annabi Musa ya ce musu ku jefa abinda ku masu jefawa ne. Wannan bayan Annabi Musa sai da suka ce masa qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnu al-mulqin, sai da suka zo suka ce masa kai Musa, ko dai kai ka soma wurgawa ko kuma mu zamanto mu ne wanda za mu wurga. Qala alqu, sai ce ku ku jefa. Wato wannan yana ɗaya daga cikin uslubi da nan Allah Maɗaukakin sarki sai ya ambaci kamar Annabi Musa shine ya yi mubadara wajen gaya musu kan cewa su su soma jefawa. Saboda idan kuma anan ne wato yayin da kake kasancewar akan gaskiya kake, ka ce ma makaryaci zo da abin da kake da shi, shi ya fara, sannan kai ka zo da gaskiyarka. Sai ya zamanto a ja alhaq wa zahaqa albatil, gaskiya ta zo, ƙarya ta kauce. Shi yasa ake cewa wannan Ibnu Ashur a tafsirin wannan ayar yake buga misali da ɗaya daga cikin malaman tauhidi al'adud, yanda in ya tashi sai ya kawo shubuhohin wato a waɗanda suke karkatattu masu ilhadi da kafirai, sai ya kawo shubuhohinsu gabaki ɗaya, Da irin duk maganganun da suke kawowa na shubha, sannan ya rinka bin su ɗaya bayan ɗaya yana ruguzawa. To wannan uslubi ne na ilimi wanda sai ga malamai ake yi ma. Yanzu kamar Sheikh Islam Ibn Taymiyya a cikin Minhajus Sunna, idan ya ɗauko yana maganar kamar nasibai, makiya Sayyidina Ali radiyallahu anhu da makiya Ahlul Bait, in ya kawo irin sukan da suke ma Sayyidina Ali, wato sai ka ɗauka Ibn Taymiyya makiyin Sayyidina Ali ne. Nan ko yana kawo maganganunsu ne, ya ta faɗa, ya ta faɗa kamar shi su ne, sannan kuma sai ya zo ya bi ɗaya bayan ɗaya yana ruguza su, yana ruguza su. In ka karanta wannan baka karanta ruguzawa da ya ba, sai ka ɗauka Ibn Taymiyya nasibi ne, sai ka ɗauka nasibi ne. Kuma irin zaluncin da aka yi masa kenan. Dan uwanmu Dr. Ibrahim Jalo wataran ya ɗauko wannan uslubin yana faɗan abubuwa, sai mutane suka yi masa kuskure, kuskuren fahimta, suka ɗauka Dr. Ibrahim Jalo nasibi ne, saboda yana faɗan irin shubuhohin da nasibai suke faɗa. Sannan ya zo ya bi yana ruguzawa, yana ruguzawa. Wanda bai yi haƙuri ya ji magana har ƙarshe ba, ko kuma bai san uslubin yadda ilimi yake ba, bai san irin wannan uslubin wanda gashi Alkur'ani ne ya faɗa, Annabi Musa haka yi a kansa wannan, sai ya ɗauka kan cewar ka zo ne ka tabbatar da bid'a in kai ma akan sha'anin, alhali kuwa wannan uslubi ne na ka kawo abin da ƙarya take, sannan sai ka kawo gaskiya, sai ya zamanto ja alhaqqu wa zahaqa albatil. To da Annabi Musa ya gaya musu, Allah sai ya ce fa alqaw hibalahum wa isiyahum. Nan take Annabi Musa yana gaya musu, shi yasa aka kawo fa ɗin nan. Nan take sai suka wurga igiyoyinsu da sandunansu. Wa qalu bi izzati fir'auna, suka ce da izzar fir'auna, da buwayar fir'auna, inna lanahnul ghalibun, mu muna rantsuwa cewa mu ne masu galaba. Wato har da izzar fir'auna suke, kamar yadda muke cewa bismillahir rahmanir rahim, su kuma suka ce bi izzati fir'auna, wato da su da izzar fir'auna suke neman samun nasara. To sun zo da wato mafi iya matuƙar abin da za su iya yi na sihiri, kuma suka yi hadda rantsuwa da fir'auna. Ita kuwa rantsuwa ana yi ne da sifar Allah, ana yi ne da sunan Allah, ba a yi da wani Allah, ba a yi da wani sifofin Allah. To da suka yi wannan, da suka faɗi wannan, shi kansa wannan dalili ne na kan cewa sun faɗi, domin sun zo da abin da yake Allah Maɗaukakin sarki ya hana, shine rantsuwa da wani Allah. Fa'alqa Musa asahu, to yana nan take sai Annabi Musa shi ma sai ya wurga sandansa. Fa idha hiya talqafu ma ya'fikun, ko kuma talaqqafu a qira'an Nafi, sai ga tana lallankwame abin da suka zo da shi na ƙarya. Wato abin da suka zo suka juya shi, suka sawwala ma mutane cewa wannan haƙiƙa ne, sai Allah ya zo da abin da ya nuna kan cewa wannan abin ba haƙiƙa ba ne, ba macizai ba ne, ba wani abu suka zo da shi ba illa ƙarya. Tunda kamar yadda Allah ta'ala ya ce saharu a ayunan nasi wastarhabuhum wa ja'u bi sihrin azim, suka wato sihirce idanuwan mutane, suka jefa razani a cikin zukatansu, kuma suka zo da sihiri babba. Shi yasa dama idan mai sihiri zai sihiri, sai ya yi abubuwa wanda zai sa razani a cikin mutum, da waɗansu maganganu, da waɗansu a harako, da waɗansu motsi, da wani irin motsa jiki, da wani abu wanda zai sanya maka razani da rikicewa. To a cikin lokacin babu wuya duk abin da ake so a yi na ɗimaucewar, wato na sihirce ido, sai ya tabbata. To amma Allah ta'ala shi kansa ya sifanta sihirinsu da cewa sun zo da sihiri babba. To da Annabi Musa ya jefa sandansa, sai ga shi wato yana haɗiye abubuwan da suka zo da shi na ƙarya. A lokacinmu ya zo, sai mu tashi fa'ulƙiyar saharatu sajidin insha Allah. Allah maɗaukakin sarki ka haska zukatanmu da hasken Alƙur'ani. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Allah ka sanya mu zamanto jagorori ga masu tsoron Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
اللهم اجعلنا من أهل الصيام وأهل القرآن. اللهم اجعلنا من أهل الصيام ومن أهل القرآن. اللهم اجعلنا أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك. اللهم ارحمنا به يا أرحم الراحمين. اللهم فهمنا منه الآيات واجعلنا ممن يتلون كتابك حق تلاوته. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل الأمن والقرار في بلادنا. اللهم اجعل الأمن والقرار في بلادنا. اللهم اجعل الأمن والقرار في بلادنا. اللهم إليك نشكو حالة الذين حملوا علينا السلاح. اللهم إن قوما حملوا علينا السلاح وسفكوا الدماء وعثوا وبغوا في الأرض. اللهم أنت أعلم بهم. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم عليك بطوائف البغي والعدوان الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اجعلهم أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب.